Santuraki sai kai gwamnan Jigawa.
Sai Mustapha mai Jigawa.
Ga Mustapha ɗan gidan Sule, zo ka riƙe Jigawa.
Sai kai gwamnan Jigawa.
Wanda masifa ma wannan da kaddara, kana zaman zaman ka kaje ka karɓo wani tallafi wai shi bashi ne. Ka duba rayuwa, kana rayuwa a cikin gidanka limi limi, an kawo wani kango. Kafa ɗaki da fitsarin dabbobi. Allah wani da wannan rayuwar wallahi. Ka je ka karɓi bashin gwamnati. Wannan mutum zai taimaka ya ɗan shimfiɗa tabarma ya zauna.
Alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Madalla.
Kwagiri, kai ne a gidan
Eh, wallahi ni ne na ɗan leƙo yau.
Bari na ɗauko tabarma ka.
To, Abin ai na ga fuskar ki gaba ɗaya kin sha mun.
Zo daga ciki. Zo daga nan zauna.
To. Ai da kamar ma in ce gida ne gaba ɗaya, bismillah. Yawwa. Masha Allah. Lafiya fa, lafiya alhamdulillah. Ya haƙuri da rayuwa. Ai, yanzu na biyo ta wajen Jummai mai ɗan wake, sai ake bani labari, ai ashe kun tashi daga wancan gida, na ga dillalai, na ce, a'a lafiya. To shine aka ce ma a'a wai ai ko gyara za a muku ne, kun dawo daga nan.
Ca. Kwagiri, gyaran gida?
Haka dai na ji labari.
A gida kan sai da shi za a yi. Wallahi tallahi muna zaman zaman mu ya je ya karɓo wai tallafin takin nan da ake bayarwa.
Na gwamnati?
Ce eh wallahi.
To.
Ya je ya karɓo tallafi aka yi shuka, ka san bana damuna ruwa ya yi barna. Wai yan birni sun sako dam ne ko meye suka ce ruwa ya yi barna, ba abin da mu ma ko shinkafa kwano 10 ba mu samu ba a gidan nan. Sai ga jami'an tsaro wai kuɗi fa wai taki fa ba wai bashi ne. Ba kyauta ba ne ba.
To.
Wallahi muka shiga cikin tashin hankali da masifa, ina muke da kuɗin da za mu biya kuɗin. Hankali ya tashi suka ta kama shi suka tafi da shi. Da suka tafi da shi ya je ya dawo sai ya ce wai sun saka masa watannin da zai yi biyan bashi. Watanni da ya biyan bashi tun da ya ce min yana zuwa ya fita ya kwagir kwana na 3 tun ina wancan gidan har yau ban ƙara ganin sa. Sai da na gani.
Madalla, watan an ga sakamakon canji. Shi yasa kullum muke gaya wa mutane. Wannan canjin da aka matsa aka ce sai an canja, sai an canja, aka manta da Allah ke yi. Aka nuna Allah bai iya ba aka ce sai an canja, to ga sakamakon canji na. Shi ya ko sai Allah.
Ma wallahi gaba ɗaya ba son ta nai ba ma ba na ma son jin sunan ta ma wallahi. In ta jefa mu cikin masifa.
Yanzu dai nan shi ne aka dawo.
Wallahi ga inda kaddara ta canzo mu, kaddaran gwamnati.
A kwaɗayi dai, wani kaddara? A wannan kwaɗayi ne. Ai shi yasa nake gaya wa Tanimu mai jaki. Duk yanda za a yi nan Kabiru Loko ka zaure rinka kiran bawan Allah nan. Ya zo ya karɓi tafiyar nan ya ƙi. To ga irin sakamakon canji. Yanzu tunda abu ya zama haka, kin san mu gidanmu gidan tausayi ne. Kuma iyayen gidanmu a siyasa su dama a gidan gadon ta suke. Yawwa. Saboda haka yanzu dan ƙoƙari zan gaya wa kwamandan yaƙi na Santuraki. Eh, zan gaya wa Umar ɗan Jami a ɗeja kwamanda. Saboda haka in Allah ya so ya yarda za a fi da shi a cikin wannan ƙangin. Sannan kuma sai ya zama mana darasi in an tashi zaɓe a zaɓo cancanta.
In Allah ya yarda, in dai haka ƙungiya, in dai haka wannan ƙungiya take, haka wannan tafiya take, to ƙarƙashin jagorancin Anfo, in Allah ya mu dinga bi anguwa anguwa gidaje muna da manufofin su na alkhairi.
To ku ita wannan ƙungiya ta Anfo mai raɗin raya ƙasa, ai kin ga ita a sama take, nan kuma muna taɗin jiha. Kuma dole ita ma ta shigo jiha, dole mu karɓe ta a Jigawa, saboda ƙungiyar nan ƙarƙashin jagorancin Haruna Aliyu Ningi sun zo da tsare-tsare da sauye-sauye. To kafin dan cika ki da surutu saboda ina sauri, gani ne dai kwana biyu bana ganin sa na cewa hakkin makwantaka don zo in gaihe. To tun da halin da ake ciki na rayuwa kenan, zan je in sanar da mahukuntanmu kuma za a taimaka da yardar Allah. Eh, abin da ya rage dai sai a guji shiga motar kwaɗayi, domin a tahir walakanci take sauke mutane. Eh.
Yanzu ka ai mun samu garanti ga dahir nan.
A kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ga dahir nan.
Wallahi kwaɗayi mabuɗin wahala. To ba da la.
Eh, in ya zo sai a gaishe shi a ce na zo.
Zai ji, mun gode.
Yawwa, a gaya masa na zo.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai yanzu al'ummar Jigawa kai ya waye.
A yanzu ba mu ba ƙara zubar da hawayen Allah ya
Ai yanzu kai ya waye saboda ɗan gado ya fito. Eh, kin san ɗan gado maganin ɗan nakoya. Yawwa, ɗan gado ya fito maganin ɗan nakoya. Tsabagen ɗoki ba sa takalman ba. Yawwa, to a gaishe shi ba. Madalla, Allah. Masha Allah.
Oh, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ashe dama ga gurin Tahir nan, gurin garanti ka je ka karɓo mana masifa da bala'i. Dama fa na jima ina jin labarin ƙungiyar Amfo ɗin nan, wato Haruna Aliyu Ningi. Allah sarki bawan Allah, dattijo mai kamala, mutumin arziki. Nan fa kwanaki na ji Lantana tana cewa ya raba musu jari. Jarin da suke suka kama jari, yanzu gashi kowace sana'a ce da tarihi da fita a ringa nuna ni zani duk ya koɗe.